وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمد رسول الله الصادق الوعد الأمين. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه المجاهدين الصادقين المؤمنين المحتسبين الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل، رضي الله عنهم وأرضاهم أجمعين. Bahaka yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komi da ya zagayo da mu wannan rana ta Talata, 7 ga watan Zulhijja, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shekara ta 1441, kuma muna 28 ga watan 7 shekara ta 2020, don ci gaba da karatun littafin Alkaba'ir na babban malami Shamsuddin Al-Zahabi rahimahullahu ta'ala. A satin da ya gabata mun karkare Alkabiratu Thaniya, ko bayani akan Alkabiratu Thaniya. Yau kuma za mu tashi Alkabiratu Thaniya, da fatan Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma yau muna zama na biyar ne da fara karatun wannan littafi. Wa ma tawfiqi illa billahi, alaihi tawakkaltu wa ilaihi uni. Alkabiratu thalitha, babban laifi, babban zunubi na uku a jeren giyar laifuffukan da aka rubuta a wannan littafi shine fi sihir, game da sihiri. Sihiri, tsafi da Hausa ko? Yin tsafe-tsafe da duk abin da ke ƙarƙashinsu na kulumboto da hatta camfe-camfe ma, idan an yi imani da shi to yana iya shiga ƙarƙashin wannan, da bugun taurari da duba da gasunan dai abin da bokaye suke yi. Sai mutum ya je a diba mai a gani akwai sa'a ko babu, ko kuma ya je ya kai bukatarsa a sanya a biya mai ita ta hanyar rauhanai da wasu kalar shedanu, a ce shi kuma ya je abu kaza, ya bizna kaza, ya kawo kaza a yanka, za a ba su rauhanai jini da mutane kama da irinsu dai. Duk abin da ake kira tsahi, domin kala-kala ne, nau'i-nau'i ne. To dukkan nau'in tsafi yana cikin manya-manyan zanubai wanda har ma yana iya kaiwa ga kafirci, da mai yin da wanda ake mawa, duk yana iya kai su ga matakin kafirci. Allah ya kare mu, kuma Allah ya tsare mu daga fada irin waɗannan laifuffuka ta hanyar mu yi ko ai mana. Li'anna sahira labudda wa an yakfur, saboda shi matsafi ba ko tantama cewa ya kafirta, kafirta yake yi ta hanyar tsafinsa. A wani rubutun babu wannan wau ɗin. Qala Allah ta'ala: walakin ash-shayatin kafaru yu'allimuna an-nasa as-sihr. Sai dai fa shedanu su suka kafirta, suna koyar da mutane tsahi. Wannan yankin aya ne daga cikin wattaba'u ko? Za mu ƙara bayani insha Allah. Wa ma lish-shaytanil mal'uni gharad, shi shaidan wanda yake tsinanne baya da wata manufa fi ta'limihi al-insana sihir, game da koyar ma mutum tsahi da yake yi, illa li yushrika bihi, sai dan shi mutumin ya shirka da wannan shaidanin ga Allah, dan wannan mutumin ya maida shaidan abokin tarayyar Allah.
Ita ce kawai manufar shedan da har yake koyar ma mutane sihiri da tsafi. Wannan ya nuna maka cewa ba yanda za a yi a koyi tsahi ba ta hanyar shedan ba. Haka Allah subhanahu wataala ya faɗi. Qala Allah ta'ala mukhbiran an Harut wa Marut. Ainihin littafin babu mukhbiran din. Subhanahu wataala ya faɗa game da Haruta da Marut, waɗanda suke cewa wai wasu mala'iku ne Allah subhanahu wata'ala ya saukar a doron duniya, ana kiransu Haruta da Marut. Saboda haka su waɗannan mala'iku sun zo su yi alƙalanci, sai menene menene, har aka dai ƙirƙiri ƙarya wadda ne ba na son in kawo ta. Aka jingina musu wai har suka yi sha'awa wata mata, suka yi zina, suka yi sha giya, suka yi komai. Mala'ikun da Allah ya ce la ya'suna Allah ma amara, to wai su ne suka koyar da wannan hanyar sihirin da tsahe-tsahen. To suna cewa wa ma yu'allimani min ahadin, ba sa koya ma kowa komai, hatta ya kula, har sai sun ce ma wanda ya zo koyo din, inna ma nahnu fitnatun, ka sani fa mu fitina ne, an sako da mu ne don jarrabawa, mu fitina ce. Fala takfur, kada ka yadda ka koyi tsahi dan zaka kafirta. Fa yata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawji, su ko mutane sai su koya daga gare su waɗannan abin da za su je su rarrabe, su raba tsakanin mutum da matar shi ta hanyar wannan tsafi din. Nan ya ci gaba ya ce wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi idnillah wa yata'allamuna ma yadurruhum wa la yanfa'uhum. Amma a can littafin ya rubuta ila qaulihi, har zuwa inda Allah ya ce wa laqad alimu, lalle su sun sani, laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq. Duk wanda ya musanya wannan abu ilimin na tsahi ya mai da shi shine abinsa, ya ba da imani aka bashi shi, to bai da rabo a ranar lahira, bai da rabo. Nan malam ya ce ai min nasib, ai rabo, ya fassara min khalaq, amma a can littafin babu. To wannan aya guda ɗaya da malam ya datso a dunkule, abin da ta yi nuni kafircin mai koyon sihiri, kafircin matsafi, boka, ƙarar abin da ta yi nuni ke. Ka faro tun daga ayar baya, aya ta 101 har zuwa aya ta 103, za ka iya fitar da abubuwa guda bakwai wanda suka nuna kafircin boka, matsafi. Kaga na farko, babu yanda za a yi mutum ya yi tsafi har sai ya wurgar da littafin Allah bayan bayan shi, Ƙur'ani. Shi yasa waɗansu a nau'in kalar wurgaswa ma ta tattaka shi ake falle-falle, ko a jefa shi a cikin ƙazanta, shadda da matara kama da shi, a kai cikin juji, ko a riƙa ɗaukar ƙur'anin ana rubuta shi ba da tawada ba, da jinin haila na mace, da wata kalar ƙazanta. Sai dai an yi wurgi, an watsar da ƙur'anin, an wulaƙantar da shi. To yin haka kuma ko da harafi ɗaya na ƙur'ani aka yi haka kafirci ne, ballantana dukan ƙur'ani. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce walamma ja'ahum rasulun min indillahi musaddiqun lima ma'ahum nabadha fariqun min alladhina utul kitaba kitaballahi wara'a zuhurihim ka'annahum la ya'lamun. Saboda haka banzatar da Qur'ani da watsar da shi da wulaƙanta shi kafirci ne. To kaga wannan ita ce bala'i a hanya ta farko mummuna da suka kama tukuna kafin su samu damar yin tsafe-tsafe. Na biyu shine bin shedan. Bin shedan shine Allah ya ce wattaba'u Ma tatlu shayatin, tunda sun watsar da Qur'ani, he kuma suka zo suka bi ma tatlu shayatin ala mulki Sulaiman. Ba yanda za a yi mutum ya tsafi sai ya bi shedan, ya mai da'a, ya bauta mashi, sannan ya zama matsafi. Sai ya bi shedan, ya ci gaba da mai biyayya da da'a da bauta, irin abin da shedanin ya umarce da yayi, ya biya ma shedan kalar tashi buƙatar ta hanyar mai biyayya ga abin da ya ba da umarni. Shi kuma sai shedan ya ci gaba da biya ma wannan matsafi bukatarsa da shi ma abin da yake nema. To ga ko shedan ai shine uban kafirai duka ko?